Dan wa na ce Sheikh Kabir Gombe, ina so ina maka tambaya kana ba da amsoshi. Jiya ka zo ka painting shi, ka accusing shi, ka accuse Sheikh Kabir Gombe jiya, ka ce shi duk lokacin da zai ma masussuka martani duka she zage shi. She na tambaye ka wani irin zagi kake nufi, she ka ce ya ce maka yana cewa wai sinannu da wani abu kuma ka ce yana fada?
Kafiri.
Kafiri.
Yana ce mai kafiri, ɗan tatsi ne, ɗan ƙalaƙato.
Na'am.
Wannan yana ce mai.
Sai ka ce dukkan ga duka ba aikin malanta ba ne, bai kamata yana fada haka ba, ko ba haka ka fada ba? To yanzu Yanzu bari mu yi magana, bari mu buɗe magana ni da kai.
Haka na ce.
Mu duba mu fahimce maganan da Sheikh Kabir Gombe yake yi. Za mu fahimce maganan nan. Wasan wuta ni da ka za mu yi yanzu. To ka gan Sheikh Kabir Gombe, in muka duba a matsayin shi, ka yadda kamar Sheikh Kabir Gombe, Sheikh Muhammad Haruna Kabir Gombe, shi kuma ka kara, shi ka kara hafizahullah, ka bar ruwa, ka kara hafizahullah.
Hafizahullah.
Masha Allah.
Hafizahullah, ba komai.
To alhamdulillah.
Ba munafukai ba ne.
To ka gan shi, ka yadda kaman tafiyan da yake yi Qur'an wa sunna ne. Ka yadda sunna annabi da Qur'ani, ka yadda?
100% sosai kuwa ba.
Kuma ka yadda kaman duk wanda ya taba Rasulullah, ya taba Alkur'ani ko taba sunna Rasulullah, ka yadda kaman mai shi zai bata ma Sheikh Kabiru Gombe rai, ka yadda haka?
Wannan gaskiya, duk wani musulmi za a bata mai rai, duk wanda ya taba wannan, in dai musulmi ne, za a bata mai rai.
Very good. Ya yarda haka nan. Ya yarda kaman ka taba Alkur'ani, in ka taba sunnar Rasulullah, kana wasa kana caccakawa, ya yarda Sheikh Kabir Gombe hankalin shi zai tashi. Alhamdulillah.
Zai tashi, haka ne.
To mu soma da wato sunnar Rasulullah, umarnin Rasulullah. In Rasulullah Kafin mu je gaba, kai kuma ka ce kai kuma ahali sunna ne, kai kuma Qur'an da sunna ne, amma baka son style su Sheikh Kabir Gombe.
sallallahu alaihi wasallam.
To a matsayinka
Ban ce ban son style ɗin shi ba.
Aka ce na zage-zage.
Zage a cikin style ɗin shi shine ba na so.
Eh, shi aka fada. Shi ne maganar na fada. Ce sa ka kwanta da hankalinka, za mu yi wasan wuta ni da kai. To yanzu muka je gaba, kai matsayinka da kace kai kuma Qur'ani wa sunna ne, sunna Rasulullah da Qur'ani.
Sosai.
Menene fahimtanka game da umarnin Rasulullah in yi ba da umarni ce a yi kaza, kazan ga a hannu, menene fahimtarka?
Duk abin da annabi ya ba da umarni shine ai. Duk abin da annabi ya ce a yi, a yi. Duk abin da annabi ya ce a hana, a hana. Shine.
Shi kenan in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu kaza, shi wani ya zo ya ce bai yi haka nan, zai yi wani abu daban, ya matsayin me shi?
Me shi dole a bi shi, in me shi na farko musulmi ne, dole a bi shi a cikin hikima.
Ba shi na tambaye ka ba, ba shi na tambaye ka ba.
Da hikima.
Ba shi na tambaye ka ba. Na ce wanda ya zo ce maka umarnin Rasulullah yanda aka kawo shi bai so, zai yi wani abu daban, bai bin na Rasulullah nan. A musulunce ya matsayin wannan mutumin wanda ya reject Rasulullah?
Za a bi mai shi da nasiha ne mana.
Ban tambaye ka tsarin da za a bi shi ba, ban ce za a bi shi ba.
Abin da za mai kenan.
No, again zan repeat maka. Rasulullah, ka yadda kamar maganan shi, umarnin shi yana cikin abin da ya kamata musulmi ka imani da shi, ko ba ka yarda ba?
Dole, dole yana ciki.
To she nake ta manka, wanda kuma yaki imani da wannan umarnin Rasulullah da suke cikin ingantattu hadisan nan, ya manan, ya matsayin mai shi, kai da ka kuma kace Qur'ani wa sunna, ya matsayin wannan mutumin?
Na farko mai shi ba musulmi ba ne.
Mai shi ba musulmi ba ne, haka ya faɗi, kai da bakin shi ya faɗi, kun ji ko? Wai mai shi ba musulmi ba ne. To yanzu da Sheikh Kabiru Gombe ya yi amfani da wannan kaliman nan, Sheikh ka ce mishi da yake ce musu su ba musulmai ba, yana zagin su. Nan kai kama Sheikh Kabiru Gombe adalci, gashi magana ya fito bakinka.
Na ce mai me?
Kace yana ce musu su ba musulmai ba ne da sauransu, yana cikin zage-zage na kace yana faɗi musu. Sai gashi yanzu nan tambayan da na yi maka, sai ya fito bakin ka, ka nuna matsayi kai Qur'ani wa sunnan, ka nuna wanda ya reject umarnin Rasulullah, ka ce mi shi ba musulmi ba ne. Kai irin na Sheikh Kabir Gombe na shi kai yanzu ga, amma sai ka zo kana cewa kamar shi na ce mutunci. Nan na ce zan yi wasan wuta da kai, kuma za ka taka kayoyi nan kan Qibla FM dan wa ka zo gaya, kare kanka.
Dinga ji na, dinga ji na, bara na yi magana kai ma.
Yi magana.
Duk wanda bai yadda da umarnin annabi ba ko bai yadda da hadisi, na farko ba musulmi ba ne. Amma idan mai shi ya kira kanshi musulmi, to za a yi mai nasiha, A nuna mai dole dole sai an yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma yin haka sai an mai a cikin hikima da lallami da yanda Allah ya ce ya ma Annabi Musa umarni, Fir'auna duk taurin kanshi ga mai haka. Na baka misali kamar yadda Sheikh Junaid ya yi mashi Sheikh Masussuka, ya yi mai irin wannan raddin. Raddin ko zagi ɗaya babu har ya gama, kuma raddi ne mai tsayi ya mai.
Bari in kawo ka
Faɗa cewa suka bir Gombe, kai da kake duniya, sai a dinga jefa masu matsala na a yi gyara a matsayin su na malamai, kar su yi zagi.
Kibla FM.
Su ta jefa mai wuta, su ta mai nasiha na wuta, ayoyi, hadisai, har sai Allah ya sa wataran ya dawo cikin hankalin shi.
To dan wa dai maganan da ya fito bakinka, irin abin da kake zarge kake ce Sheikh Kabir Gombe na yi, bakinka ya fito, amma ba kai ma shi adalci ba, kai kuma fahimtan ka kenan kake faɗuwa kuma haka ka fahimce shi bezan Qur'an wa Sunna. To yanzu mu zo kan magana, bari in kawo maka wani misali. Kenan wanda ya reject umarnin Rasulullah cikin ingantattu hadisai, kai ka ce mai shi ba musulmi ba ne, ka yi ra'ayi da Sheikh Kabir Gombe. To, she ka ce kamar amma ya kamata a bi mai shi da lallashi. To yanzu kana nufin kamar me, a je wurin mai shi a bashi haƙuri ne, ko dai a'a a yi ma mai shi tambayoyi ne mai shi ya kawo hujjoji? Wani anya ne kake nufi?
Sake maimaita, ban ji ba.
Na ce, ka ce yanzu ka yadda kaman waɗanda suka reject ingantattu hadisan Rasulullah suka kibi umarnin na ba musulmai ba ne. Amma she ka ce ya kamata a bi su In kuma sun
Musulmai. sun kira kansu musulmai, to a masu nasiha su gyara, su koma ta farkin Annabi.
A in sun kuma sun kira kansu musulmai, kai da kai yadda kamar ba su bi umarnin Rasulullah ba, sun rejectin sunna, kai a wurinka musulmai ne ko ba musulmai ba ne?
In dai su sun a kiran kansu musulmai, suna yin sallah, suna la ilaha illallah, musulmai
Ba abin nan suna kira ba ne. Kai ka ce Qur'an wa sunna, Qur'an da sunna Rasulullah da shi kake tafiya. She nake tambanka kamar tun da ka ce da shi kake tafiya, she ka ce kamar wanda ya reject umarnin Rasulullah da ingantattu hadisai suka tabbatar, ka ce ka yadda ba musulmai ba ne. Yanzu kuma za ka janye wannan magana ne ko kana sai kan magana?
Karasa, kaka tsaya nan, a'a, kaka tsaya nan, ka yi min adalci, ka karasa magana na. Idan me shi ya ƙi yarda da hadisan Annabi, ba musulmi ba ne. Amma idan me shi ya kira kanshi musulmai, yana sallah, yana la ilaha illallah, to malamai musulunci suna buƙatar su zo su zauna da shi, su mai nasiha, su ja mai aya har su yi convince kwakwalwan shi.
Kai dai ka ce dai idan mai shi ya reject hadisan Rasulullah, ka ce ba musulmi ba ne. Nan kuma kana cikin gulbin na kana jin wuya, shi ne Sheikh Kabir Gombe kace yana fada, kace yana cin mutuncin da nan kagan kana ta lumbewa, kana ta lumewa, kana ta jin wuya. Ka ta adalci cikin magananka, kana ajiye shi yadda ya kamata dan wa. To yanzu tun da ka yadda, kai kuma yanzu ka yadda kaman ba musulmai ba ne, fahimtan ka kenan. Ka yadda.
Kawai mu faɗa gaskiya.
Amma ka yadda dan wa, ka yadda kaman ba musulmai ba ne, kai ma kana da wannan fahimta.
Idan suna sallah, suna la ilaha illallah, musulmai ne, amma dole a bi da su ta farkin Annabi. Amma da suke kai kuskure ne.
kai da kace Kai guda guda kace kamar in dai mutum ka reject hadisan Rasulullah ingantattu ba musulmi ba ne. To su kuma sun reject wannan Buhari da Muslim da sauran hadisan Rasulullah na. Yanzu me yasa kake son kai amai maka lashe?
In yana yin sallah fa.
A yanzu ga in kana kai da kai reject Rasulullah, za ka gane yadda ya kamata ka yi sallah a matsayin ka wanda ka ce Qur'an da sunnar Rasulullah kake bi, za ka yi gane?
To ba gashi ba suna yi, suna irin sallan da suke gani a kitabu wa sunna.
Ni tambaya nake maka, wanda ya reject hadisan Rasulullah ya ce bai aiki da su, bai so a sa shara a fahimtar da mutane Qur'ani shi kada shi zalla, bai yarda da hadisan Rasulullah ba. Shi nake tambanka, me shi zai gane yin ibada da Alqur'ani shi zallan na ko ba zai ya ba?
To ba gashi ba yana yi?
Tambaya ke maka dan wa, ba tattaunawa ba ka ke yi ba, ana maka tambaya, ka amsa tambayan nan. Again, dan repeat maka, wanda ya reject hadisan Rasulullah, yace duka sa shara, ba su yi sunan Qur'ani shi zalla a sai kai umarin Rasulullah da aka kawo nan ingantattu hadisai duka aje su gefe, me shi zai ya fahimce yanda ya kamata yi sallah, rakoyi da ibada yanda ya kamata kuri a me shi ba zai ya ba?
Zai fahimta, amma ba duka ba.
To gwada muna ɓangaren da zai fahimta da ɓangaren da bai fahimta.
Wani Wannan ni ba malami bane, ba zan shiga wannan hurumin ba.
Dole sai kai wannan.
Abin da na ɗauko ba.
Kai ka ce kaman zai yi fahimta amma ba duka ba. She na yi maka ragowa, na ce ɓangaren da zai yi fahimtar nan ka kawo muna wannan ɓangaren da ba kuma ba zai yi fahimta shi ya koma wurin Annabi ba, ka kawo wannan ɓangare kuma. Shi ne kawai kai muhimmanci juna adalci.
Eh.
Ba eh ba ne, yi bayani. Ina ta maka magana kana ce min eh. Ya gudu. Ya salam, ya gudu. Kun ga wannan dan wanga yana yawan guduwa, kuna ji. Zama na nake yi. Ya zo a yi wannan wasan wutan, na ce mishi bai yayi wannan wasan wutan da ni. Kun ga abin da ke cikin ne ba, bai son ya yi adalci ne. Domin position da su Sheikh Kabir Gombe suka doki, position ne da yake yana shi bai compromise, ya doke shi kaman muna magana based on position su Sheikh Kabir Gombe kenan. Su wurinsu da abin da ya fahimce cikin maganan da yake karatu shine wannan dan wanga da yake da ya sani sarai, amma shi yana so ya pretend kamar wani abu ne da yake yana da bai da basis. Amma cikin wannan tattaunawan shi da kanshi kuma ya dawo ya ce ko basis, in dai ka fahimce ka riƙa Qur'an da sunnar Rasulullah kana fahimta addini da shi. Wai dole ne waɗanda suka reject hadisan Rasulullah, su ingantattun hadisan shi suka ce aje shi gefe a sa shara, amma zo Kur'ani zalla. Shi kuma ya dawo ya ce eh, wannan mutanen nan a fahimtan shi ba musulmai ba ne. Kenan da ya zo na cewa kaman Sheikh Kabir Gombe ke cewa ba musulmai ba ne, shi yasa ya ce wannan yana zagin su kenan, shi kuma yana zagin su kenan. Amma shi ya zo yana so ya play double standard. Nan Qibla FM ne, muna fito da abin nan ne karara. Mun kawo muku sauran tattaunawa nan insha Allah. From Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina so dukan ku ku saurara maganan da kyau, ku auna maganan nan, ku ga yanda yake guguduwa tambayoyi nan da bai amsawa. Amma muna nan a shirye mu ci gaba da wannan tattaunawa, mu miku tambayoyin nan, muna jin amsoshin nan. From Qibla FM, Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum.